Muna tare da Sanata Halliru Dokaji, wanda kusan za mu iya cewa Halliru Jika kenan kamar yadda aka fi sani, wanda shi ne ya yi wa jam'iyyar NNPP takarar gwamna a jihar Bauchi a wannan zaɓe da ya gabata na shekara ta 2023. Amma labarin da muka samu yanzu, shi dai Dokaji ya yi sauyin sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki, wacce dama daga cikinta ya fita ya komo NNPP. Sanata Halliru Jika, yi mana bayani menene dalilin ka na dawowa APC ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Nasiru, da farko dai muna ma Allah godiya subhanahu wataala da ya sa muka samu kanmu a cikin masu rai da koshin lafiya. Yau mun ka ganmu mun ziyarci ita uwar jam'iyya ta ƙasa baki ɗaya, wanda muka samu ganawa da shi shugaban jam'iyya, wato Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, wanda shi ne ya karɓe mu. Wannan abu ya samu asali ne ke cewan ka san yadda abubuwa suka gudana a baya. Kai dai ba bakon jihar Bauchi ba ne. Jihar Bauchi jiha ce intacciya a siyasance, jiha ce wanda take da mutane masu aƙida, take da jigajigan mutane wanda suka taka rawar gani a cikin siyasar Najeriya. To mun abin dalilin makasudin barin jam'iyya na wanda daman na santa ni da ni aka kafa ta, muna cikin wanda suka hassasa ta, suka haɓaka ta a jihar Bauchi, kuma ba son rai ba ne ya sa na batta, saboda son zuciya ne na wasu 'yan bani na iya da wasu 'yan gudidi da kuma mahasada, wanda daman rayuwar duniya duk yanda akwai danshi akwai hasada. To wannan shi jawo na bar jam'iyyar APC a wannan lokaci, na bi ra'ayin al'umma na, na bi ra'ayin magoya bayana da suka kira cewa in ba a maka adalci ba a wani wuri, ka koma wani wuri. Wannan kuma hakki ne a musulunci wanda duk wani musulmi mai imani ya kamata ya san da haka, ya bi haka. To mun yi, Allah Ubangiji kuma shine komai, shine yake so yake yin abin da ya ga dama a lokacin da yake so. To Allah ya iko shi, muna kuma maraba da wannan, muna gode, muna mishi masu cikin bayin shi masu mishi biyayya da godiya da abin da Allah ya mana. Allah komai daidai ne.
Amma Sanata Halliru Jika, lalle 'yan jam'iyyar NNPP ba za su, na tabbatar ba za su ji daɗin wannan mataki da ka ɗauka ba. Shin musamman ma a ce irin madugun shi wannan jam'iyyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka sanar da su ko ka ba su alama za ka bar jam'iyyar ka sake dawowa APC ko kuma dai kawai haka ka tafi?
Kwarai kuwa, idan yana saurara da a yanzu ya san cewan ni ɗa ne mai biyayya, ɗa halattacce mai biyayya, saboda na mishi biyayya. Na kuma gaya mishi cewa ga abin da nake ciki, wanda shi ma a lokacin ya tabbatar min da yana da wannan ƙudurin a ran shi. Amma ba ƙila ba a jam'iyyance yake so ya koma ba, yana so ya koma ne saboda alaƙan shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To ni ma na da irin wannan alaƙan tsakanina da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma yana ɗaya daga cikin rashin jin daɗi da ya nuna mun daga kan shi zuwa uwar gidan shi, wato matan shi, zuwa shi kan shi mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima da sauran duka abokan aikina wanda muka yi senate da su, wanda suke wannan jam'iyya na APC, wanda sun nuna mun rashin jin daɗin su. To amma abin da na so in fahimtar da su shine jihar Bauchi ba jihar jam'iyya ba ne, ba jihar da ake siyasan jam'iyya ba ne, jiha ne da ake siyasan 'yanci. Shi yasa akan aƙida ne da ra'ayi yasa na bar jam'iyyar APC na koma jam'iyyar NNPP. Ba kuma na shiga jam'iyyar NNPP don wani ba ne. Na shiga jam'iyyar NNPP don al'umman jihar Bauchi ne, magoya bayana da masu ƙaunana da masu bina, wanda suka yarda da ni, sun yarda da cewan Allah ya haɗa mu tare kuma za mu yi wannan fafutuka tare da su.
Hakika ba za a rasa wasu a jihar Bauchi da za su ce yauwa ba gashi ya dawo ba. Me za ka faɗa wa irin waɗannan masu wannan tunanin cewa ai dama mun faɗa tafiyan nan wata rana abin da zai sake faruwa kenan?
To da na bari ba su iya yin komai ba. Yes, kuma yanzu na dawo kuma za su ga abin da na yi, tunda lokacin da nake ciki sun ga abin da na yi. So da haka tsoro suke ji, sun san waye Halliru Jika. Amma na tabbata mafi yawancinsu Suna Alasan barka, suna madalla, gara da Allah ya sa haka ya faru. Yanzu wanda ya saba jajircewa, ya saba kulawa, ya dawo zai ci gaba daga yadda ya tsaya.
Yawwa, to a ƙarshe me za ka ce wa sauran 'yan jam'iyyar, musamman ma na san jam'iyyar watakila ko har yanzu tana kotu, da na san sakamakon shari'ar ƙarar zaɓe da aka yi, an kori ƙarar jam'iyyar PDP aka ba wannan nasarar. Me za ka ce wa waɗanda suke tafiya da wannan tafiyar ta kotu?
Eto ni wato a matsayina na mai yin dokoki, na san cewa doka ne abin da yake gaban ƙwaryan kotu kai ka tattauna a kan shi. Saboda haka za mu jira hukuncin kotu da hukuncin Ubangiji.
Shikenan, duk da na ce a ƙarshe, yanzu ya alaƙar ka za ta kasance da shi Sadiq Abubakar, wanda shine yi wa jam'iyyar nan takara a wannan zaɓe da ya wuce?
To ni ɗan APC ne, kuma kamar yadda na gaya maka, jihar Bauchi ne damuwa na, ba ɗan takara ba. Ɗan takara na jam'iyya ne, ni kuma ɗan jam'iyya ne, dole yi ma jam'iyya biyayya. Saboda haka idan duk wanda yake so tsakanin shi da Allah ya kawo ci gaba a jam'iyyar APC, ina tare da shi. Kowaye in baya son ci gaban APC a jihar Bauchi, bana tare da shi.
Gobe in an ganka da wani babban mukami, mutane sun yi mamaki ko su ɗauka dama watakila akwai wani alkawari ne da APC ta yi ta jawo ka ka sake dawowa.
Kowa duk wanda ya sani ya san bana siyasan alkawari. Kuma kamar yadda na gaya maka, ko ina jam'iyyar APC ko bana jam'iyyar APC, daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa ba wanda ƙofar shi a kulle take a wurina. Kowa zan iya zuwa in buga ƙofar shi in buɗe ya shiga in yi magana da shi. Muna da dangantaka na musamman. Yau ministan Abuja ɗan APC ne, kuma ministry na Abuja tana ɗaya daga cikin ministry manya-manya da ake ji da su a wannan gwamnatin. Yau ba ɗan APC ba ne yake kulawa da ita. Saboda haka komai na iya faruwa. Ko da na shiga APC ko da ban shiga ba, wallahi abin da Allah ya rubuta ya riga ya rubuta, kuma zai faru.
Shikenan, Sanata Haliru Jika, ba don kar mu matsa ma da tambaya ba, sai mu ce mun gode ƙwarai. Ta san dama kai duk tambayar da aka yi ma kana amsawa. Amma dai mun gode ƙwarai da gaske, sai mun sake samun wata dama.
Malam Nasiru.
Eh, ba mu san ko watakila akwai abin da kake so faɗa wanda watakila ba mu tambaye ka a wannan tambayoyin ba.
To ka riga ka tambaye ni, ba wani abin da zan faɗa wanda kai baka san shi ba. Kuma kai ma ɗan Bauchi ne.
Ai watakila zan ce shin ka yi juyayi ma tukuna abin da ka aikata a baya ka
Ai ni mutum ne a matsayina na wanda yake da horo da kuma abu na irin na addini da tauhidi. Ba abin da zan yi ban nemi zaɓin Ubangiji ba. Sai da na yi istihara. Da na yi istiharar nan kuma mafarki na yi mai kyau. Mafarki shine ya haifar da wannan abu.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske, sai wani lokaci insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin wa assalamu alaikum.
Na gode.